أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa da ku a wannan lokaci naku mai tsada tare da albarka, watan a cikin shirin nan namu mai taken Ɗan Gatan Allah, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu mai albarka, watan Alwilaya TV. Muna fatan za ku gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan ƙayataccen shiri namu kamar yadda ku saba, kamar ko da yaushe insha Allah. To kamar yadda kuka sani, watan shi ainihin babban bakonmu a cikin wannan fili namu mai albarka, wato wanda yake gabatar da shi wannan shirin, ba kowa ba ne face a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, wanda shine yake karantar da mu, ko na ce yake faɗakar da mu, ko kuma na ce yake jagorantar shi wannan shiri din tare da gabatar da shi. Watan ya samu karasowa, muna tare da shi a cikin wannan fili namu a yanzu haka. Akaram kalla, muna buku barka da karasowa.
Barka da warhaka Malam Yahya.
Barkanku da shigowa wannan fili namu. Alhamdulillah. To masu kallon mu masu girma da daraja, idan kun kasance tare da mu, ko na ce kuna kasancewa tare da shi wannan shiri namu, malam yana bayani ne, ko na ce muna bayani ne akan maudu'i, wata hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi gurin inganta tattalin arzikin al'ummar musulmi bayan kafa daularsa a garin Madina, wato wasu hanyoyi ya kabi domin inganta shi wannan tattalin arziki din, wanda malam ya mana bayani sosai. Idan masu kallon mu suna tare da mutum daga farkon jalasa da muka fara har zuwa yanzu, malam ya raba mana shi bahasin gida biyu, ya ce akwai am akwai khas, wanda yanzu mun gama am, watan shine wanda ya kunsa bayan tattalin arziki akwai wasu abubuwa kamar koyarwa da yan uwantaka da gina masallaci, wanda malam ya yi ishara a kansu. To yanzu za mu je ɓangaren khas, wato wanda hanyoyin da manzon Allah ya kabi mustaƙillai kawai domin inganta tattalin arziki, wanda bai shafi wani abu ba face shi wannan tattalin arziki din. To muna fata za ku kasance tare da mu insha Allah. To akramakallah, muna so ku sanar mana ko kuma ku bayyana mana su wannan hanyoyi khas din wanda shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kabi domin inganta shi wannan tattalin arziki, ko mu ce gurin yaƙi da talauci a cikin al'ummar musulmi baki ɗaya insha Allah.
Insha Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا نبي الرحمة، السلام عليك يا خير خلق الله، السلام عليك يا نبي الأمة، السلام عليك يا أبا القاسم يا رسول الله، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Yahya, barkanmu da warhaka, da fatan
Karamakallah. Barkanmu da wannan lokaci.
da mu da masu kallon mu da sauraro a daidai irin wannan lokaci muna cikin ƙoshin lafiya baki ɗaya.
To ilahi amin.
Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu irin wannan dama da muke tare da 'yan uwanmu masu albarka a daidai irin wannan lokuta, da fatan Allah subhanahu wataala ya amfane mu baki ɗaya da abin da muke koya muke karanta daga littafinsa da kuma koyarwa ta annabinsa, annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Ahlul Bait alaihi wa salam baki ɗaya.
Na'am. Alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Da fatan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da yi mun wannan lutfi da baiwa da yake yi mana, kuma ya ƙara ba mu kyakkyawan fahimta. Muna fata sosai mu samu daga Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu kyakkyawar fahimta daga wurin shi yadda yake so mu fahimci littafin shi. Muna fata gare shi subhanahu wataala Mu fahimci haka yadda yake so mu fahimci zantuttuka na ma'aikinsa, muna fata mu fahimci haka yadda yake so mu fahimci zantuttuka na Ahlul Bait alaihi wasalam. Muna fata Allah subhanahu wataala a kowane lokaci ya ci gaba da zama jagoran mu cikin wannan insha Allah.
Na'am.
Kamar yadda muka sani, kullum muna gabatar da maulidi, mu ce muna tabrik, muna murna ga dukkanin 'yan uwanmu da suke maulidi, suke tunawa da zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Kuma a daidai irin wannan munasaba ɗin ne irin wannan tashoshi masu albarka suke gabatar da irin wannan shirye-shirye masu albarka domin ƙaruwan mu baki ɗaya, wanda mun ɗauko bahasi bisa kan hanyoyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bi domin ya ga ya inganta tattalin arziki a cikin al'ummar musulmi wadda ya kafa daula ta musulunci wadda ya kafa.
Alaihi wa alihi wasallam.
Domin kuwa idan babu tattalin arziki, wannan daular kamar mi sunanta rogazazza.
Na'am.
In dai har babu tattalin arziki, ka duba akwai ababe da dama cikin da suka kumshi daula ta musulunci, amma idan har babu tattalin arziki, to yanzu daga baya mi zai faru?
Na'am.
Za gani an tarwatse, an watsu, saboda ba inda za a iya zama ana fama da rishi.
Haka ne.
Ba yiwuwa a samu haɗin kai. Kaga mutane kullum suna tare, suna tafiyar da abubuwansu baki ɗaya a cikin kwanciyar hankali, tare da cewa ba su da abin da za su rayu da shi. Ba yiwuwa.
Na'am.
Dole sai ya zama sun liƙe duk wata ƙofar da talauci zai shigo, sannan za su samu hankalinsu ya kwanta, su dawo kaga suna ci gaba da dukkanin al'amuransu da sha'aninsu na addini. Shi yasa kake iya samun wanda suke da ɗan abin da za su ci, hankalinsu kwance, suna iya su zo su yi ibada, su zo masallaci, su zauna tare da ma'aiki, saurari karantarwar shi. Sun san dai ɓangaren wannan ba su da matsala. Shi yasa ake son ko da kasuwanci ne mutum ya kasance ya iya, ta yadda wannan zai sa shi hankalin shi kwance, ya san ya iya ya sayi wani abu ya je ya sayar da shi, ya san kuma wajen waɗanda zai saya me zai saya, ya san kuma wajen suwa zai sayar.
Haka ne.
Ka gani yin wannan, iya wannan abun yana buƙatar koyo, yana buƙatar mutum ya san cewa hakan ne ya kamata ya ta yadda zai iya sauƙaƙe ma rayuwar shi. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam, abin murna, abin farin ciki, ya kasance duk irin wannan abubuwa ya bi su, matakan ga sai da ya bi su tun yana ƙarami.
Na'am.
Ya iya kasuwanci, noma ya iya, ya iya kiwo. Ka gani duk ababen dai da mutum za a ce gashi yana buƙata ya sani tun yana ƙarami. Shi yasa kake ganin wasu iyaye suna da ƙoƙari sosai ganin cewa 'ya'yayensu sun sa su hanyoyin da za su bi su koya ababe na rayuwa, dan ba su san da menene yaron su nan gaba ba zai miƙe ya riƙe a matsayin abin da zai zama kulawa ga iyalin shi, shi wannan yaron.
Na'am. Ma'ana sana'arsa.
Sana'a, wace irin sana'a ce za yi? Kaga cikin sana'o'in ma za a sa shi ya koyi can, a kai shi wajen wancan malami ya koya mishi kaza. Banda karatu fa na addini, wanda ɓangaren shi wannan tunda shi dole ne ya kasance iyaye sun haifi yara kuma sun sa su ne a wurin da za su koyan addini, malamin da suka yarda za su koyi ilimi, za su koyi kuma aiki da ilimi na addini.
Na'am.
To kuma baya ga haka za su sa su makarantun boko inda za su koyi yadda za su yi su jujjuya rayuwarsu tare da al'umma, su iya magana da al'umma, su iya rubuta abin da suke karantawa cikin al'umma. Daga nan su koyi sana'ar, don shi karatun boko yana taimaka masu cikin sauƙi harkar sana'a ita ma za su koya.
Na'am.
Tare da cewa ko da ɓangaren addini mutum ya koya, shi ma in ya koya yadda ainihin karatun yake da yadda ake rubuta shi da yadda ake amfani da shi, za ka samu cewa cikin sauƙi tun da ya koyi harkar karatu, idan aka zo koya mai sana'a zai fahimci ya ne sana'a take. Idan aka koya mai kasuwanci zai koyi ya ne kasuwanci yake.
Na'am.
Idan noma aka sa shi, idan kiwo aka sa shi, duk za ka samu cewa waɗannan ababen ana son dai yaro ya kasance ya saba ya ne ake koyar da abu.
Na'am.
Don wani rashin matsalar inda take ba a sa shi karatu ba, ba inda makarantar da ya taso, babu arabi babu boko, sai ya zo kuma ana son ya koyi wani abu, kaga zai sha wahala.
Haka ne.
Ba wai ba zai koya ba, da wahala zai sha. Shi yasa ake son tun yana ƙarami, tun yana ɗan ƙarami a fara koya mashi ababe. Shi yasa wasu iyaye suna da himmantuwa ko don sun kasance masu ilimi, sai ka same su tun tasowa yaransu, wani tun yaro na cikin cikin mahaifiyar shi ya fara sa'ayi ya ga ya koyar da shi.
Na'am.
Sai kai mamaki kamar yaya A nan ciki yana magana, tunda yaro yana tasirantuwa da maganan iyayen shi, yana cikin mahaifiyawa.
Na'am.
To haka tun a nan wurin suna koyar da shi har ya zo duniya, za gani suna koya mishi, suna gwada mishi ababen da ake son ya koya. Sai ga mahaifi abin da ya ƙware yana ƙoƙarin ya zanki nuna ma ɗansa don ya koya. Ta nan ne za ga yaro ya taso, sai ka yi mamaki ya aka yi koyi abubuwa ɗan ƙarami da shi, amma ya yi ababe daban-daban.
Na'am.
To wannan matakan duka ɗauka su ne ake yi. Kuma duka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mamu hakan ne ake yi. Shi ma hakan ya taso, da yake ya taso gida mai albarka sosai, sai ya zama ya koyi irin wannan ababen. To wanda ya koyi irin wannan ababen, ka gani cikin sauƙi zai iya kafa al'umma, zai iya kafa daula wadda za ta iya ta zamo ta iya tunkuɗe makanta duk wani abin da ya shafi talauci.
Na'am. Na'am.
Don saboda in akwai talauci, to kamar yadda muka faɗa, babu al'umma.
Haka ne.
Kama babu ita, saboda ba ta da wani ƙarfi, ba ta da wani abin dogaro. Alhali kuma Allah subhanahu wata'ala ya umarne ta ta zamo ta tsayu da kanta, kai ta zamo ma ta shirya. Saboda mi? Saboda ta tunkari duk wanda ya ce yana son ya ga ta gushe wannan al'ummai.
Haka ne.
Kenan ana buƙatar kamshe sa Allah subhanahu wata'ala ke cewa mi wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa.
Min quwwa.
To ta yaya za a wannan shirin na a ga an girku, ana da ƙere-ƙere ɓangaren abin da za a ci an samu babu matsalar shi, abin da yanzu za a ma kare kai, a kare rai, a kare wannan dukiyar, shi ma ake ƙirƙira.
Akwai shi.
Ka gani yana buƙatar haka saboda sai da arziki, sai da dukiya, sai da wannan kasuwancin ta kowane ɓangare. Shi yasa daula kowa ake son ya tashi tsaye, ka koya kuma ka yi aiki da abin da ka koya.
Na'am.
Komai, har mai yin takalmi ko mai gyaran takalmi, za gani akwai nashi mas'uliya a cikin daula.
Na'am.
Masu dafa shayi suna sayarwa, akwai tasu mas'uliya. Daɗa balantana ka ɗauki masu kasuwanci, masu kiwo, masu noma, masu duk gasu nan. Kowa da irin nashi aiki wanda ake so. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam babban aikin da ya fara dasawa a matsayin abin da zai tunkuɗe talauci, ya kore shi korarwa, ya tunkuɗe shi tunkuɗewa, shine kafa kasuwa.
Na'am. Masha Allah.
Ya taimaki musulunci wurin ya kafa mishi wannan kasuwa wanda nan ne markazin samun abin da za a ci, sai dai kuma mi na halal.
Na'am.
Inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanci sauran kasuwanni, musamman babbar kasuwar da take ci a wannan lokacin ita ce kasuwar Yahudawa ta Kainuka,
Na'am.
wadda har ma ana ce mata kasuwar Kainuka.
Kainuka. Na'am.
Sannan na ce sai zama wannan kasuwar ita ce babbar kasuwa. Kuma ya kasance mu sani cewa ita kasuwa ba wai kawai ɓangaren ma kasuwanci da ababen da ake faruwa a saye a sayar.
Na'am.
A'a, manzo sallallahu alaihi wa sallam wani lokacin yakan amfani da irin wannan damai, tunda nan ne mutane suna yawan haɗuwa.
Haka ne.
Yara da manya, maza da mata, ƙanana da manya, kowa ya zo yana da buƙata zaga.
Kowa idan yana da haja, akwai buƙata, dole ya zo kasuwa.
To da balantana lokacin da aka sa ana kawo wasu ababe wanda duk mutane za gani wannan abin suna son shi, to za gani mutane da dama sun haɗu a wannan wurin. To manzo yana amfani da wannan damar ya zo ya isar da saƙon shi, ya yi kira.
Na'am.
In sanarwa ke son ya yi ta addini, sanarwa ke son ya yi daga Allah subhanahu wa ta'ala, za ga yana amfani da irin wannan damai.
Na'am.
To shi yasa kenan kaga banda kasuwa wadda take Yahudawa, ana buƙatar kasuwa ta musulmi wanda na ɗaya ana buƙatar ta kasance cikin ta halal ne ke kai da kawo, ma'ana babu riba ciki.
Na'am.
Tunda ita matsalar kasuwar Kainuka ta Yahudawa, wanda ku duba tun wancan lokacin, tun kafin kafuwar daular musulunci, sun kasance suna kasuwanci, sun kasance sun san kasuwanci yana da muhimmanci sosai. Sai dai abin da yake da takaici shine su ba ruwansu da riba. Duk da cewa suna ganin sun koyo daga Annabi Musa, amma Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi wasalam bai kasance ya koyar da su riba ba, tunda addinin Allah duka abu iri ɗaya ne, babu riba a ciki. Amma su Yahudawa musamman na wancan lokacin da na yanzu ma suna himmantuwa da kasuwa, sai dai kasuwar su zaka cike take da riba.
Na'am.
Wannan kuɗi da ruwa.
Na'am.
Ka ba mutum kuɗi, ka ba shi domin ya je kasuwanci misali, amma dole zai kawo maka riba.
Ma'ana in ka bashi, misali mu ɗauka cewa ka bashi 1,000, kana jira ya kawo maka 1,500 misali ko da 200. Kaga riba kenan.
Na'am.
To sun kasance su suna da wannan, kuma sun kasance sun ɗauki muhimmanci ga kasuwa sosai. Shi yasa muka gani har a duniyar yanzu da muke ciki, za ga Yahuda, kasuwar Yahudawa ta fi kowa.
Gaskiya ne.
Sun fi ƙere-ƙere su kawo, sun fi yaɗawa cikin duniya. Kaga shi yasa suka samu arziki. Shi yasa yanzu suka iya ƙwace wani ɓangare na Falastini kake gari abin da yake faruwa yanzu, har ma suka zama barazana ga Falastinawa wanda suke musulmi, wanda ko a halin yanzu suna fama da su, ana ta gwabzawa. Wanda muna fata Allah subhanahu wataala ya ba Falastinawa nasara a kansu.
Ilahi amin ya rab.
To amma musulmi yana da kyau su tashi tsaye su san cewa harkar kasuwanci, sai mutane sai gani lokacin sun ɗauke shi da ƙaramin abu. Wani lokacin an ɗauke shi kawai an bar ma mata. Wasu garuruwan zaka cewa an bar ma mata wannan harkar kasuwa, su ke shiga suna kai da kawo. Da ka je kasuwa zaka kawai duk mata ne. Sai zama har ya zama wajen tattaruwar shaitan, saboda duka mata ne za gani wurin. Ko kuma in ma akwai masu sayarwa din, zaga maza ne suke sayarwa. Sai dai zama wani wanda yake yana kimanta kanshi, yana girmama kai, sai ganin wasu kasuwannin bai iya shiga cikin su. Saboda mi? Saboda ba a yi masa tsari irin na musulunci ba, ko kuma ba a kulawa irin kulawa ta musulunci. Shi yasa za ka samu wani lokacin hada tabarruji da matsaloli dai kala kala. Kaga shiga wadda ba ta da kyau ga mata suna yi sai a kasuwa. To duka wannan ababen da ke da kwai da suke faruwa, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya hango irin wannan kasuwai, ya hango matsalolin da ke cikin kasuwar Qainuqa.
Na'am.
Sai ya ga lazimi ne ya kasance ya kafa wata kasuwa wadda take ta musulunci ce, wadda a cikinta kawai halal ne, saboda a guje ma irin kasuwar da take cike da riba.
Na'am.
To kun ga a nan wurin misalin da muka ba da na cewa kasuwa ana iya isar da saƙo cikinta in ya kasance fa ba ta cika da fauda ba, ba ta cika da shirme da matsaloli ba.
Na'am.
Misalin shi shine za mu iya karanta cikin littafin Asiratun Nabawiyya Libni Hisham, wanda ga littafin mun taɓa karanta abin da ya gabata cikin darussan da suka wuce.
Na'am.
Wannan littafin mun taɓa buɗe shi, in masu shi wanda suke da shi suna nan suna iya buɗewa, sai mu karanta kuma tare da su a mujalladi ko mu ce juz'i na biyu na wannan littafin.
Na'am.
A cikin wannan littafin yana mu nuni cewa lallai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana amfani da irin wannan dama a kasuwa.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ku duba yadda kasuwa take, ana iya amfani da ita wurin isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wanda ban ce yanzu za ka samu kasuwanni haka nan ba. Kamar da muka ce za ka kasuwanni kawai mata da maza ana shiga cikin juna, za gani matan ma suna shiga wadda bai kamata ba wasu na. Amma su a wancan lokacin duk da su matsalar su riba ce.
Na'am.
Kasuwar Yahudawa riba ce ta yi yawa ciki. Amma irin matsalolin wasu matsaloli da ke da kwai mu a yanzu kasuwanni wanda za ka samu ma na musulmi, su wancan lokacin ma babu su. Ba mu ce yanzu ba, yanzu akwai matsaloli sosai cikin kasuwanninsu wanda har gara ma sosai, duk da muna ganin musulunci yana da taksir, ko mu ce musulmi suna da rauni wajen kulawa da kasuwanni, kuma ba su muhimmanci ƙwarai, amma dai zaka samu dai sun fi na Yahudawa a yanzu, a halin yanzu da muke ciki. To wannan mai littafin yake cewa wani lokaci manzo sallallahu alaihi wa sallam lamma asaba Allahu azza wa jalla Quraishan, yana sai ba mu labari abin da ya faru lokacin Quraishawa, lokacin da suka ga cewa ya kamata su fatattaki musulmi, su gama da su gamawa a wuce wurin.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Daman sun kora su, ba su da wani tattalin arziki, ba su da dukiya, ba su da komai, dai sun baro Makka. To yanzu kafin suke yin ƙarfi, kafin mutanen Madina tunda an ji sun haɗa 'yan uwantaka, sun haɗa taimako, suna son su kama ma mutanen Makka, to kafin suke yin ƙarfi ya kamata su je su tarwatsa su, su gama da su gamawa tun ka a ko ina. Don su tun wani lokacin suna shi'uri, suna ihsasin cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haɗari ne gare su sosai. To sai ya zama sun nemi su gama da wannan musuluncin na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Hakan bai faru ba, sai ma abin ya zama akasi gare su.
Na'am.
Aka yi yaƙin Badar.
Aka fatattake su. To bayan an fatattake su ɗin nan, musulunci ya fara samun nasara ta farko a cikin yaƙoƙi wanda zai fara.
Na'am. Ƙarfi.
Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo yake jan hankalin Yahudawa. A ina ya zo? A kasuwar Ƙainuka.
Na'am.
Don mu gane kasuwa kenan, ku sani cewa tana da daura, musamman ma ku duba ta Yahudawa ma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi amfani da ita. Da balantana ta musulmi wanda cikinta za mu zo yaya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya tsara ta, ya gyara ta, da wani irin tsari take da shi.
Na'am.
Sai yake ce ma Yahudawan Kainuka, jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Yahud fi suqi Bani Qainuqa. Sai yake ce musu hina qadimal Madina, lokacin da ya dawo Madina, faqala ya ma'ashar Yahud, bayan Badar da mun ba mu ishara shi yau ma Badar, sai ya tara su waɗannan Yahudawa a cikin kasuwar Kainuka lokacin da ya dawo zuwa Madina.
Na'am.
Faqala ya ma'ashara Yahud, ya ku tarin Yahudawa, ya ku mutanen Yahudu, aslimu qabla an yusibakum Allah bimithli ma asaba bihi Quraishan.
Na'am.
Yake cewa ku musulunta kafin abin da ya shafi Quraishawa ya shafe ku, kafin irin abin da ya shafi ya shafe ku.
Na'am. Qurayshawa ya shafe ku. Watan kamar ana ba su shawara ne.
Ana ba su shawara saboda abin da ma'aiki zai zo musu da shi. Kaga a nan tun muna magana manzo sallallahu alaihi wa sallam bai kafa kasuwa ba, bai zo da wani abu wanda zai zama barazana gare su ba.
Na'am. Na'am.
Ana son a kira su inda sun musulunta, hatta kasuwar da suke a cikinta sai dai a kawo mata tsari kawai a gyara ta.
Sai na'am. Na'am.
Ko?
Na'am.
To amma me suka yi? Za ka ji abin da za su maida ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam saboda ba su san wane ne ba. Faqalu lahu, sai suke ce ma manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, ya Muhammad, yadda dai suka saba kira na izgili, kawai su kira sunan shi kawai, babu wani girmamawa, sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Ana sallah.
Sai suka ce la yaghurrannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Quraish. Kar ya ruɗe ka wai dan ka kashe wasu 'yan mutane 'yan tsararru daga Qurayshawa, kar wannan ya ruɗe ka, ka zan kijin yanzu haka ka zama wani abu. Kanu sai suke son su misalta mai Qurayshawa da kake ganin dan ka kare gargaje su.
Na'am.
Su wane ne? Su za su wai za su gaya ma. Shi da ya fito daga Qurayshawan, shi da ya fito daga Makka ya fi ku sanin su, ya fito daga nan kuma shi ɗan nan ne, ya yi hijira ya zo Madina.
Na'am. Na'am.
Wai amma kana ji yanzu za su kwatanta mu ma'aiki wane su wane ne Qurayshawa. Sai suke cewa kanu aghmaran
Na'am. Na'am.
la ya'rifuna al-qital. Ai su wasu mutane ne wanda ba su da ƙwarewa a cikin yaƙi, ma ba san komai ba. La ya'rifuna al-qital. Innaka to kaji hada tahdidi za su yi.
Na'am. Hadda tahdidi. Na'am.
Sun gaya mai su wane ne, wasu mutane ne yan abin ga wanda ba su iya komai ba, ba su da ƙwarewa cikin yaƙi. Su kuma suna ganin tunda suna da dukiya, kasuwanci a nan Madina ma sun fi kowa ƙarfi cikin kasuwanci, sun fi kowa tattalin arziki, kuma suna da damar shirye-shirye kowane lokaci don sun san wasu mutane, duk da lokacin musulunci bai zo ya fara barazana gare su ba, sun san wani ɓangare akwai mushrikai, akwai nasaru wanda suke addinin Kirista, duk suna iya ganin suna zama barazana gare su, ko kuma wasu Yahudawa 'yan uwansu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa za gani suna da shiri, suna ƙoƙari kullum su yi shiri. Abin da yasa suka ɗan shiga gaba wani lokaci a ɓangaren musulmi, sai ka same su kullum in suka gyara tattalin arzikinsu kullum ɓangaren yaƙi, me za su yi tanadi na yaƙi? Saboda idan yaƙi ya bujuro ba wai sai lokacin da za ka ci ka shirya ba.
Haka ne.
To sai suke cewa innaka, ku ji tahdidin da za su ma manzo sallallahu alaihi wa sallam, wallahi, da rantsuwa irin tasu da sunan Allah, wallahi law qataltana, idan da zaka yaƙe mu, la'arifta anna nahnu nas.
Alaihi wasallam. Na'am.
Kamar da dama sun yi ɗaukar kansu su ne mutane, sauran mutane dabbobi ne.
Na'am. Na'am. Hakaza.
Suka ce idan ka yaƙe mu za ka san cewa su waye mutane. Kenan wancan ba mutane ba ne. Kamar da ko yanzu cikin wannan gwabza da ake tsakanin Falastin da Isra'ila, me suke cewa?
Haka ne.
Daga cikin jagoransu cewa yake wannan a fatattake su lokacin da suka datse musu ruwan sha da kuma wuta da duk wani abin da zai isa wurinsu na abin ga na masurufi, kuma suka yi tanadin rokoki wanda za su saki.
Na'am.
Aka ce duk wannan abun a kan me za ku yi? Ku da ake son a nema a yi sulhu a daidaita, Cewa suke a wannan dabbobi ne, suka zanki gayin maganganu na wulakanci. Dabbobi ne, in ba a masa kashi irin kashin kiyasu, a yi musu kaza kaza, aka musu kaza. Suka zanki maganganu wanda bai da kyau mu ambace su.
Subhanallah.
Wanda har ana cewa kuma Majalisar Ɗinkin Duniya suke gama, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da abin za ta faɗa game da su. Sai dai iyaka ta ce a wannan ya taka haƙƙin ɗan adam. Illa iyaka kawai. Amma su waye suke kamawa? Babbar ƙasar da take ji da kanta, wadda take son a kowane lokaci a zanki yaƙi, ba ta son a ce duniya gaba ɗaya ta tashi ba inda ake yaƙi. Ita ce Amurka. Ba ta son a ce duniya wai babu wani wuri inda ake na ana gwabzawa. Ya kamata a ce a yaƙin su suke samun ɗaukaka, wanda za mu kawo ga irin wanga misalsalan.
Tunda a yaƙin suke samun riba su kuma.
Mu san su wane ne Amurkawa, mu san menene tsarin su, wasu ababe da ya faru a cikin su wadda duniya yanzu muke ganin wannan natijar tunanin nan nasu. Za mu gani bi idnillahi ta'ala. Yana cewa sai suna cewa wa annaka lam talqa mithlana. Idan har ka haɗu da mu aka gwabza, za ka gane cewa baka taɓa haɗuwa da wasu masu kama da mu ba.
Na'am.
In ji Yahudawa.
Wato suna nuna gwarzantakansu.
Suna nuna su sun kai, su sun yi ƙwarin da a duniya ba wanda zai iya tare gabansu.
Ba su jin tsoron kowa.
Su ne mutane masu ƙarfi. Na'am. Sai Allah subhanahu wa ta'ala fa anzalallahu ta'ala fi dhalika min qawlihim, da suka faɗi wannan zance, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke tare gaba, shi zai kare ma'aiki, shi zai faɗa menene zai faruwa.
Na'am.
Ba su ne suka san abin da zai faruwa nan gaba. Ka bar su da barazanar su ta banza da wofi. Allah ya ce qul lil ladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala sai magana ta ƙare.
An gama magana.
Ka sanar da su cewa su waɗannan kafiran za a yi galaba gare su, za a ci nasara a kansu.
Na'am.
Sannan mi a ƙarshe kuma babban ma matsala inda take ba wai kawai nan duniya ba ne za a jawo musu matsala da tashin hankali da musiba ba, a'a har lahira.
Na'am.
Tunda sun yi karo da yanzu manzo wanda yake yardadde daga Allah, to su san cewa ƙarshen su ba wai aljanna ba ne.
Na'am. To aka na'am, za mu ɗan je mu huta karan kalla.
Kasi tsammanin na'am. To har mu dawo kenan bi idnillahi ta'ala.
Duk da dai mun tsare ku kuna cikin bayani.
To har mu dawo insha Allah.
To masu kallon masu girma da daraja, muna fatan za ku yi mana afuwa tare da fatan kada ku matsa daga gaban talabishin ɗinku insha Allah. Za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata za ku ƙara gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan ƙayataccen shiri namu mai tarin albarka. Don akramakallah, kuna cikin mana tafsiri ko da ce kuna fassara mana ita wannan aya ɗin, sai ya zanto mun tafi hutu, muna fata insha Allah za ku ci gaba.
Na'am. To insha Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne, muna cikin bayani kan maganar da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya isar, saƙon da yake so ya isar ga Yahudawa su da suke taƙama a wani lokacin da ƙarfi, kuma kasuwancin kasuwar tasu ce, har ma ya zamo saboda ta kasuwar sun mamaye ta, tare da cewa ba abin da yake yawo cikin kasuwar sai riba, sai kuɗi da ruwa.
Na'am. Da ƙarfi da kasuwanci. Na'am. Na'am.
To wannan ya sama mutanen Madina saboda ba su iya su yi mu'amala da wannan kasuwar, sai ya zama sun ƙaurace mata, sai dai su je su yi noma. Sai suka damu da noma a maimakon su shigo cikin kasuwa a juya da su, tunda su an ga sun fi su ƙwarewa.
Na'am.
Sai zama rashin ƙwarewarsu ya sa suka ma ya ƙaurace ma wannan kasuwai.
Na'am. Na'am.
Sai aka bar Yahuda ciki, su kaɗai suke abubuwansu. Sai kuma wasu daga cikin 'yan kaɗan mutanen Madina wanda suna da ƙoƙari su shiga tare da su, amma aksarin mutanen Madina sai zama sun fi himmantuwa da harkan zira'a da kuma noma.
Noma. Na'am.
To amma yanzu yanayi ya canza, yanayi ya zo ga muhajirun sun zo, su kuma muhajirun mutanen annabi wanda suka kasance tare da shi can Makka sun iya kasuwanci.
Haka ne. Sun iya kasuwanci.
Daman su mutane ne ƙwararru wajen kasuwanci, sun iya kasuwanci. Hada ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kamar da muka gani cikin basi wanda ya gabata, ƙwararre ne wajen kasuwanci, ya iya tafiya ya sayi ya sayar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan ne ma yasa ai ya samu shiga har wajen Sayyida Khadija, ta ga ƙwarewar shi wajen kasuwanci, kuma ta bashi ta jarraba ta gani, ta ga ɗin lalle haka nan ne ya ƙware wurin kasuwanci. To yanzu ga su sun zo, To ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana son ya kawo gyara ne cikin harkar kasuwan nan ta Kainuka ta Yahudawa, wanda dalilin haka sai ga dama ta samu na ya kira su, sai yake ce musu ya ku Quraish, ya ku Yahudawa, ku ga abin da ya faru ga Qurayshawa, wanda gashi yanzu yaƙin Badar ya fatattake su, sun zama masu rauni, kuma ku ji tsoron ka irin haka ya faru gare ku.
Na'am. Na'am.
Sai suke mai da maganganu suna nuna ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ai bai haɗu da mutane gwaraza ba ne, shi yasa yake faɗin irin wannan maganganun.
Na'am.
Su ne mutane, kuma idan ya haɗu da su zai gane cewa bai taɓa haɗuwa da wasu mutane ba masu ƙarfi wanda suka iya yaƙi, wanda suka ma yaƙi tanadi tun da jimawa.
Na'am. Kaman su ba.
Allah subhanahu wa ta'ala, na'am, kamar su ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake mai da raddi a nan wurin, yake cewa ka sanar da su cewa qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam. Matsalar abu guda biyu da aka rabke su lokaci ɗaya.
Na'am.
Aka ce a duniyar za su taɓe, za a ragargaje su, za a yaƙe su kuma a ci nasara a kansu. Sannan a lahiran ma tunda sun zamo sun saba wa ma'aiki wanda yake shine yardadde na Allah subhanahu wataala yanzu, to gidansu ina ne, makomarsu ina ne?
Na'am.
Kasi tsammanin su wai mabiyan Annabi Musa ne, makomarsu za ta zamo gidan wuta ne. Wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad. Sannan Allah subhanahu wataala ke cewa wannan makomar kau ta yi muni, su yi hankali idan har suka ce za su gwabza da ma'aiki. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba da misali, yake cewa ashe ba za su kalli ayar da ta wakana ba, maganar manzo ɗin da yake gaya masu ya kamata su lura da ita, da yake cewa Qurayshawa ga abin da ya faru da su, su lura da ita saboda akwai abin wa'azi a ciki.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wataala ke maimaitawa maganar ma'aiki, ka duba sai yake cewa qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata.
Na'am.
Ai akwai abin wa'azi, akwai aya a cikin wannan ɓangare guda biyu da suka gwabza. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, Wannan ƙungiyoyi guda biyu, wannan rundunoni guda biyu da suka gwabza, runduna ta musulunci wadda take akan hanya da tafarki na Allah subhanahu wata'ala, wadda take ƙarƙashin jagorancin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma mi wa ukhra kafiratun, da kuma wadda take runduna ta ɓangare ɗaya ita ce ta kafirai na Qurayshawa.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Allah subhanahu wataala yana sai ƙara tunatar da su maganar da ma'aiki ya faɗa, ku kalle ta da kyau.
Na'am.
In ma ba ku jin maganar shi, ta yi ku ji magana ta. Ana kiransu kafin abin da yake faruwa ya faru.
Na'am.
Wa ukhra kafira, wannan rundunoni guda biyu, wagga wadda take bin Allah subhanahu wataala sau da kafa, wa kuma wadda ta kafirce ma Allah subhanahu wataala, suka haɗu.
Na'am.
Wannan wadda take kafira, yarawnahum mithlaihim, su suna ganin sun linka waɗannan musulmi, suna ganin su kamar wani ɗan adadi, ɗan abin da zaka takewa ka murje shi an wuce wurin shi kenan.
Ɗan kaɗan. Na'am.
Haka suke kallo. Yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn, haka suke kallon su. Ganin wani 'yan tsararrun mutane ne, ba su da ƙarfi, kamar yadda su ma yanzu Yahudawa abin da suke son su ma musulmi, kallon da suke ma musulmi, za su rena su, ba su san ba mi wallahu yu'ayyidu bi nasrihi mi man yasha.
Na'am. Man yasha.
Shi Allah wanda ya so ke taimaka, kuma wanda suka fi cancanta ya taimaka masu wane ne?
Musulmai.
Musulmi ne. Saboda haka nan ko yanzu ma taimakon shi yana wurin wa? Yana wurin musulmi. Saboda ku Yahuda ku yi hankali, ake jin kunnen su. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Kar ku raina da su, ku ɗauka su wancan wai Qurayshawa ba wasu mutane ba ne, ba wani rauni, ba wani, ba su da wani tajirba, ba su da wata khibra, ba wani ƙwarewa ne da su ba. Saboda haka nan ku kun yi su, kada a gwabza da ku, akwai bambanci da ku da su. To ai wanda yake ba da nasarai Allah ne subhanahu wataala, shi kaɗai ne ke ba da nasara. To saboda haka kuma ya alƙawalin in dai ku gwabza sato galabuni, shi ya faɗa, sato galabuni. Saboda haka nan su yi hankali, dan idan aka gwabza da su da musulmi, kuma abin da muke fata ko a yanzu,
Insha Allah.
duk inda musulmi suke da Yahudawa, mu karya Yahudawa bi idinillahi ta'ala.
Insha Allah.
Saboda Allah nasarar shi tana gare mu ne. Annabinmu shi ne ya fi cancanta yanzu abi. Ba a ce kasa so annabinsu ba, ba a ce su kafirce ma annabinsu ba, amma yanzu annabin da yake ja a yanzu, ko kuma ce lokacin shi ne yanzu, dole shi ne manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ko a yanzu Kar su ga cewa a duk sun wuce. To ko yanzu maganar da ake, tunda babu wani annabi baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine khatamul anbiya war rusul.
Alaihi wa sallam.
Kenan dole yanzu zamanin shi ake har yanzu, kuma har duniya ta nade ta kai ƙarshe zamanin shi ne, shine wajibi a bi. Saboda haka nan dole in suna so su zamo ƙarƙashin inaya ta Allah subhanahu wataala, in suna son su shiga aljanna wadda tun can Annabi Musa ya zanki musu alƙawali, dole sai sun dawo sun bi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallam. Na'am.
To kun ga wannan misalin yana da kyau sosai su lura da shi, saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda muka faɗa yana son ya kira su idan da za su karɓi musulunci, kaga kasuwar da ke aka sani ta Kainuka za ta tsaya a matsayin Kainuka,
Na'am. Sai dai kawai a ɗan mata gyare-gyare.
a yi mata gyara, a kawo da tsari na musulunci, a kwatanta musu, tunda yanzu sun yi imani, yanzu kaga sun yarda cewa halal ne kawai abin da ya kamata a yi amfani da shi.
Na'am. Na'am.
Kasuwanci kuma ya kasance irin wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Ga ku da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam zai koya muku daki daki da ya kamata ku yi kasuwanci wanda Allah ya yarda da shi. Saboda irin kasuwancin su cutarwa yake yi. Shi ya sama kamar da muka ji mutanen Madina suka guji wannan kasuwancin tare da su saboda cutar da mutanen Madina suke. Duk wani mai ɗan ƙaramin ƙarfi in ya zo kasuwa za a raunana shi ne. Maimakon ya kamata kasuwa idan ka shigo ta ta zama wurin ƙaruwar kowa.
Haka ne.
Ko? Ai mubadala ce ake tsakanin ababe. In saya ne ka sayar mini, ko?
Na'am.
In kai ma da ka sayar mini, kai ma za ka je ka sayi wani abu wanda kake buƙata. Ko ta yi irin abin da ka saida mini ne, ka je ka san inda ake sayar da shi da ƙaramin kima da kuɗi kaɗan, kai sai ka zo ka saida mutane kaɗan ƙara kaɗan don ka ci riba.
Na'am.
Kenan ka kowa ƙaruwa yake.
Na'am.
Wanda zai zo ya saya zai sayi abin da yake buƙata ne. Shi kuma wanda zai saida ɗin shi ma zai saida ne saboda zai samu riba gwargwadon abin da shari'a ta halitta mishi. Amma me suke yi? Sai suna cin haram, suna cin riba. Wanda Allah mu subhanahu wa ta'ala me yake faɗa a cikin littafin shi dangane da riba?
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
Wa harrama riba.
Manzo sallallahu alaihi wa sallam ga karantarwar da ya samu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya halitta a yi kasuwanci, ya halitta in sai abin da zan saya. Misali ana sai da shinkafa, in saye ta yadda na san ana, in na sayo ta na kawo, wannan ƙoƙarin da zani in ɗauko ta daga wani wuri in kawo ta, dalilin wannan wahalar da nake yi zan samu wannan abin kima. Ta yi kuma hada wurin da nake haya inda nake zaune, shi ma da abin da suke amsa a wurina, da kuma ni ma abin da zan ƙara don in ci in sha.
Na'am.
Sai in lissafa wannan, sai in ɗan ƙara, sai in sayar a inda na kai. Ka kasuwanci kenan. Shi ni ma haka nan kuma abin da nake buƙata in yi amfani da shi, ba wai kawai abin da zan saya in sayar ba. A ta yi daga nan wurin kuma in ga wani na sai da wani abu wanda ni kuma ba kasuwanci shi na iya ba. A nan dole zan saya kasuwar da na kawo. Shi yasa muka gani kasuwancin da mutanen Makka suka kasance suna yi, su tafi zuwa Yaman, wani lokacin su tafi zuwa Sham. Ai kun ga suna tafiya suna ɗaukan abin da su suka ƙware, suka iya ƙerawa. Misali ka ɗauka abin da ake shimfiɗa ne, irin kayan saƙa da Larabawa suka iya.
Na'am.
Ka ɗauka cewa dabbobi ne, ka ɗauka cewa mene, duk abin da dai su Makka suka ƙware cikin kulawa da shi, za su tattara shi sai su tafi a Sham, inda su can ba su da irin wannan, inda su ba su ƙware ba wajen kula da irin wannan.
Na'am.
Sai su kai musu, da sun ga abin su kuma suna rububi wurin abu wajen saya, za su saye su kuma daga nan kuma su so wani abu wanda can nan Makka babu shi, sai su so su kawo kuma Makka, kuma suna kawowa mutanen Makka kuma za su gani su saya.
Sai su siyo nasu.
Tunda ba kowa ba ne yake iya ya daure ya tashi zanki tafiya yana kai da kawo, yana kai da kawo. Tunda ba kowa ba ne ya kware dama. Duk da kasuwancin ma kwarewa ne, zaka iya cewa mutane suna tafiya suna kai da kawo, suna dawowa suna samun riba, ni ma bari in tafi, sai ga baka iya ba. Ta ya bugu guda ka yi asara ka dawo ka yi zanne. Shi yasa yana buƙatar wanda ya iya. To shi kasuwanci an halitta shi, amma ita riba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa harrama riba.
Riba an hana ta. A wani wuri kuma ya ci gaba a cikin wannan shafi wanda muke karantawa na littafin Allah subhanahu wataala Alqur'ani ke cewa kenan Suratul Baqara shafi na 47.
Na'am.
Muna cikin aya ta 200 da aya ta 275. Sannan yanzu mu karanta aya ta 277 ko da takwas.
Na'am.
Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha. Allah subhanahu wataala ke cewa ittaqullaha, ya ku wanda kuka yi imani da Allah.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah. Wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Sannan ku ƙyale duka wani abu wanda yayi saura na daga riba. Ku riƙe kawai kasuwanci. Ka sai wani jinsi ka sayar a baka kuɗi.
Na'am.
Amma kakka ba da irin wannan jinsin kuma ka jira a maido maka, ka ara ma wani irin wannan jinsin kuma ka jira a maido maka irin wannan jinsin da ƙari. Wannan riba ce, na kuɗi ne ko na wani abu daban. An hana wannan saboda yana cutar da 'yan uwanku musulmi. Wannan cutarwa ne. Ka kaddara ka bani 1000, kana jira na in kawo maka fiye da haka, ka gani zan cutu. Ko kuma kamar da Allah subhanahu wataala ke cewa kar ka ce kuma in kawo maka ko da a ƙasa ga haka nan. Ta yadda haka nan ko kai ka zalunce ni in ka ƙara mini, in kuma ya rage ni kuma zan zalunta ka. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa fa in lam taf'alu, in kun ba ku bar ba duk wani abin da ya shafi riba ba ku bar shi ba, to fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulih, to ku shirya yaƙi da Allah da manzo Allah. Ka duba yadda Allah subhanahu wataala ya ɗauki wannan mas'ala da muhimmanci sosai.
Na'am.
Har ya kai ya shelanta yaƙi tsakanin shi da duk wanda suke yin harkar riba. Fa'adhanu, to ku shirya, bi harbin min Allah. Allah subhanahu wataala yanzu shirye yake yaƙe ku da shi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wa in tubtum, amma in kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum.
Na'am.
Abin da yake na uwar arzikinku, uwar kuɗinku, uwar arzikinku yana nan.
Kuɗi.
Kenan in kun ba da tiya kaza, a maido muku wannan tiyar, kar a ƙara sannan kuma kar a rage. La tadhlimuna wala tudlamun.
Wala tuzlamu.
Kar ku cuti wanda kuka ba tiya guda ku ce sai ya kawo muku tiya ɗaya da rabi. Kar shi kuma da kuka ba tiya guda ya kawo muku rabin tiya da ɗan wani abu misali, wanda ya kasa ma tiya guda. In yi haka kenan shi ya zalunce ku. Kenan kar ku zalunce shi cikin ƙarawa, kar shi ya zalunce ku cikin ragewa.
Na'am.
Allah subhanahu wataala duka yana son ya nuna mamu muhimmancin riba a cikin musulunci. To su kuma sun kasance wannan kasuwar ba abin da yake kai da kawo
Sai shi.
sai shi. To yanzu kaga ma'aiki wannan yana kallon wannan tunani, yana kallon wannan yanayin, gashi kuma Allah subhanahu wataala ya sanar da shi riba ba ta da kyau. Kenan a yanzu me ya kamata yi? Kuma ya kira su kamar yadda muka gani, amma kun shi irin maida mashi martani da suke yi. Ya kira su har cikin kasuwarsu ya shigo, ya kira su ya ce ya ma'ashar Yahud, ya yi musu gargaɗi. Amma me suka yi? Sai suke maida ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da raddi wanda yake mai tsanani, mai ɗaci.
Da
Su a ganinsu su ne mutane, kamar da dama suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne 'ya'yan Allah kuma mu ne ya fi so.
wa ahibba'u.
Saboda haka nan suna ganin kowa dabba ce, su ne mutane. To a nan ma gashi abin da suka gaya ma'aiki cikin wannan hadisi, kamar da makaranta cikin Asiratun Nabawiyya ta Ibn Hisham. To yanzu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam menene a gabansa bayan wannan matakin da ya bi? Kun ga kenan kowa zai ce mu kafa kasuwanmu.
Haka ne. Tunda dai an masu ishara.
An musu ishara. Kaga yanzu ko da shawara ma'aiki dama an san shi da shawara. Wa shawirhum fil amr, za su ba shi shawara cewa lalle ma'aiki tunda mu kan kanmu muna da ƙwararru cikin kasuwanci, mu kafa kasuwanmu.
Na'am.
To a yanzu kenan ba a da matsala wurin waɗanda za su kama a yi kasuwancin.
Na'am. A kasuwanci na'am.
Amma yanzu wuri ake nema. To yanzu mu duba a cikin wuri wanda ake nema, mu karanta cikin littafin Wafa'ul Wafa bi akhbari Daril Mustafa.
Na'am.
Wannan littafin juz'i na biyu in muna da shi za mu buɗe shafi na yawa, bari mu tafi sunan kuma rakamin shafin yana sama, 747.
Na'am.
Rakamin shafin a cikin fasali na shidda, ko mu ce na 36.
Na'am.
Fasali na 36 cikin wannan littafin, wannan mai littafin ya zo da bayanin abin da ya shafi kafa wannan kasuwa wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Baya ga cewa zai ƙara ishara akan sai da ma'aiki ya bi matakin kiran waɗanda suke da kasuwa a wannan wurin a cikin Madina inda suke, ya ga cewa yaya za a yi, tunda da sun karɓi wannan kiran cikin sauƙi za a zo, kuma za a ƙarfa dan da nan kasuwanci zai haɓaka, tunda ga su ma sun ƙware cikin abin, ga kuma mutanen Makka sun zo su ma sun ƙware. Yanzu kaga wanda ba su ƙware ba cikin mutanen Madina kawai za a koyar da su ne, sai kawai sai musulunci ya yi sama dandanan.
Na'am.
Amma suka ƙiya. Amma duk da haka ba tangarɗa ba ce, musulunci bai samu tangarɗa ba.
Na'am.
Musulmi bai kamata duk inda suke ba su ga cewa wani abu dan sun kasa shi.
Sun kasa.
Ko da misali Yahudawa sun ce ba za su kama mun ba, ba dole sai da su ba. Kamata ya dama ya kasance mana da kasuwancin mu wanda yake kaɗaitacce namu, kasuwa wadda za a ce mata kasuwa ce ta musulunci,
Wanda su ma sai sun zo gurinmu su siya.
su nemi taimako ma a wurinmu. Hakan ya kamata ya kasance. To saboda haka sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ga lazimi ne ya kafa kasuwa wadda take tsari irin na musulunci. Shi yasa a nan wurin ruwaya Umar bin Shaba an Ata bin Yasar qal lamma arada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an yaj'ala al-madinata ko yaj'ala lil Madinati suqan.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Yana son lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake son ya zo ma Madina da kasuwa wadda take musamman ta ce ta musulmi, ata suqa Bani Qainuqa, sai da ya zo kasuwar Qainuqa, thumma ja'a, kenan abin da ya faru duk da cewa daga nan ya ci ya tafi.
Na'am.
To sannan ne baya ga haka sannan ma'aiki har ya kai ga inda ya samu wurin da ya dace. Thumma ja'a suqul Madina fa daraba bihi bi rijlihi wa qala, har inda aka kai inda ma'aiki, wanda za mu zo da bayanin nan ya duƙunƙune wasu abubuwa cikin wannan hadisin, inda aka kai inda sai da ma'aiki ya samu wurin, amma ya aka ya samu wurin, sannan ma'aiki me yayi?
Na'am.
Fa daraba bihi bi rijlihi, sai ya bigi wannan wurin, kamar ya zo a wurin ya ce to, ya buga kafa ya ce to nan ne kasuwar ku ya ku musulmi.
Na'am.
Wa qala hadha suqukum, nan ne kasuwar ku, fala yadhiqu, kar ya kasance kun rage wani abu daga cikin kasuwar, yadda take faɗinta da komi da komi ku bar shi haka nan. Sannan wala yu'khadh fihi kharaj, a cikin nan wurin ba a karɓan haraji ga hannun kowa, ba a karɓan wannan kuɗin da ake karɓa na haraji a kasuwa, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam zai yi sa'ayin shi ne, sai da ya sa'ayin shi, shi sake faɗin wannan magana.
A kasuwa.
Shi ma a cikin wannan hadisi za mu zo da bayani shi menene ma'aiki yayi, shi yasa yake cewa ba a karɓan haraji.
Na'am.
Kenan ba kowa ba ne za mu ga yanzu kasuwanni da wuya ma ka samu kasuwanni yanzu ba a karɓan haraji.
Gaskiya babu.
Kusa, to amma ya kamata a ce musulmi sun yi? Ya kamata a ce in akwai daula wadda tana kamanta musulunci, in ma bai kasance ita musulma bace 100%, ya kamata ta yi, ta zama ta yi koyi da haka in dai tana son musulunci ya bunƙasa. Musulunci in tana son ya bunƙasa, in har tana son, tana kishin addinin musulunci, ta yarda da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, to dole ta yi koyi da irin wannan koyarwa wadda za mu faɗa a nan gaba ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Sannan waruya shi ma Ibnu Shayba aidan an Salih bin Kaisan qal, yake cewa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya buga, me ya buga?
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi salam qubbatan fi mawdi'i Baqi Az-Zubair.
Na'am.
A wurin ya buga qubba a wuri wanda yake na Baqi na Zubair, Baqi Az-Zubair, kamar yake na cewa Baqi, ko yanzu muka tayi akwai Baqi inda ke da kwai makabarta ta yawa Baqi, makabarta inda aka binne sahabbai.
Na Baqi'a. Na'am. Na'am.
Faqal hadha suqukum, sai ke cewa nan kasuwar ku ce. Fa aqbala Ka'ab bin al-Ashraf, sai Ka'ab dan Ashraf sai ya zo, fa dakhalaha wa qata'a atnabaha. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam La jarama la anqulannaha ila mawdi'in huwa aghyadu lahu min hadha.
Na'am.
Sai ya samu tangarda inda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zaɓa yanzu a matsayin Kasuwa.
kasuwa.
Sai wannan Ka'ab bin al-Ashraf ya zo ya katse abin, ya ce lalle nan wurin kawai shi ba za su yarda ya zama kasuwa ba. Ya ta da turjiya akan ba su yarda ba, ma'aiki ya zo ya kafa musu kasuwa a nan wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba komai, saboda duk yana cikin neman sa'ai ya samu wuri wanda yake na musamman, wanda musulmi za su zama cikin kwanciyar hankali ba tare sun samu matsala ba.
Na'am.
To sai yake cewa babu shakka zan nemo wuri wanda sai ya fi ba Ka'ab bin al-Ashraf haushi akan wanda ya hana mu kafa kasuwa a wurin.
Na'am.
A nan ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam fa naqalaha ila mawdi'i suqil Madina, har ya kawo ta wurin da a wancan lokacin aka zankice mishi nan ne kasuwar Madina.
Madina.
Thumma qala hadha suqukum, a lokacin ne sai ke cewa hadha suqukum, wannan bayan an gina ta din sai ke cewa hadha suqukum la tatahajjaru wala yudrabu alaihi al-kharaj.
Na'am.
Sai ke cewa kar ku ƙara akan yadda na yi muku ita, idan nake tsara ta kar a ƙara, kar a kawo wasu duwatsu aka ƙara ko a rage ta, tunda yin haka nan zai sa ta matse.
Na'am.
Ita kuma kasuwa ba a san ta matse, ta cunkushe wuri guda.
Na'am.
Saboda haka nan yana sa ba yanayi mai kyau, ba wanda zai iya zuwa cikin sauƙi ya kasuwanci, ba iya kuma kawo aminci a cikin wannan kasuwai.
Na'am.
Ba a iya kiyaye wanda suke mutane wanda masu ƙoƙarin su kawo tarzoma ko su ɓata kasuwancin masu yin kasuwanci, kamar irin barayi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Wurin ya cinko sai yanzu misali wani na yin sata, kayan a ce maka mi an rasa wane ne.
Gashi dai lokaci ko ya fara hararar mu ba.
Na'am.
Na'am.
To ba mu san za mu iya da hadisi na gaba. Sai ke cewa wa an abi ko mu dawo tunda babu da mu sani ba.
Na'am.
Wala Allah ba za a samu kira ba sai mu karɓi da karanta wannan hadisin. To insha Allah har mu dawo kenan.
To insha Allah.
Bi iznillahi ta'ala.
To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan za ku jira mu, za mu je ƙara tafiya hutun rabin lokaci. Idan muka dawo muna fatan za ku shigo fili ɗin domin ba da gudunmanku. Sai mun dawo insha Allah. To masha Allah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To a karan kalla na ganin za mu ci gaba da karatu insha Allah.
To insha Allah. Kenan za mu ci gaba kafin ake samun sako ko kuma kira. Mun kawo riwayan nan inda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake ƙara nuna mamu cewa yaya aka yi har suka kai ga wurin da suka kafa kasuwa, wadda kasuwar ta zamo nan ne musulmi suke kasuwancinsu kuma sun samu ɗaukaka da riba sosai da suka samu cikin arzikinsu, wanda wannan ya sa su masu kuɗinsu cikin sauƙi suka iya kama ma musulunci, aka kafa shi da kyau ta yadda duk wani tanadi wanda ya kamata musulmi su yi su ma suka samu ta hanyar kasuwanci da suke cikin sauƙi.
Na'am. Na'am.
Talakawansu suka zama ba su cikin talauci, ba su da matsalar yunwa, ba su da duk wata matsala da ta shafi abin da za a yi amfani da shi a ci ko a sha.
Na'am.
Sannan har ma abin da ya shafi ƙarfi na yaƙi, na tanadi na yaƙi, shi ma ya zama na cikin sauƙi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ɗin wa a'iddu lahum mastata'tum, ku shirya musu daidai gwargwadon yadda kuke iyawa na ƙarfi.
Na'am.
Sai zama cikin wannan abin da suke samu na kasuwanci da ya girku cikin sauƙi su ma suka iya samu haka nan. To da an so Yahudawa su kama su ma su musulunta su taho tare da ma'aiki wannan tafiyar ta tafi, sai ya zama na dandanan ƙarfin ya ƙaru ta yadda ba za a samu wata matsala ba irin wadda aka fuskanta.
Na'am.
Tunda sai ya zama rashin su ba da haɗin kai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zama suna tunkaran barazana ta Yahudawa kamar yadda suke tunkarar barazana ta mushrikai, kamar yadda kuma suke tunkarar barazana ta Nasara.
Na'am. Ta Nasara.
Alhali da sun samu waɗannan wasu sun fahimce su, da shi kenan kaga an rage daga cikin adadin maƙiya na addini.
Na'am.
Amma rashin kamawa da suka yi, kun ga har a matakin kafa kasuwa kaɗai Yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya dinga samun barazana, tare da cewa wannan aikin dan in ba dan yana da muhimmanci ba, wai su kalli cewa a'a, ya kamata manzo sallallahu alaihi wa sallam tunda ya kafa masallaci a damu kawai ne da abin da ya shafi koyar da addini, ya ne ake sallah, ya ne ake azumi, ya ne ake alhali wannan saboda yana da muhimmanci sosai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya dinga kulawa.
Da sauransu. Na'am.
Dan ba yiwuwa ka ce mutane ku zo ku yi addini, ɓangaren abin da ya shafi tattalin arzikinsu baka da wani tunani a kai. Wannan ka jawo kenan a samu matsala. Shi yasa kake ganin wani lokacin kana ce mutane ku je ku ji tsoron Allah kaza, su ce maka to mu da malam muna fama da abin da za mu ci, muna fama da kaza, ya za mu yi abin ga, muna son mu yi addinin nan amma abin da mutum zai ci ma.
Na'am. Haka ne.
Ka gani wani talaka
A gina addini tare da gina su masu addini.
tare da gina su, idan suka ci suka ƙoshi za ka ne cikin sauƙi addini zai tafi.
Na'am. Haka ne.
Amma in ana fama za a zo masallaci ka shi wani cikin shi na murɗawa, bai san abin da zai ci ba, ko kuma da ka kalli yanayin tufafin shi da jikin shi ka san cewa yana da buƙata sosai.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan addini zai yi wahala gare shi. Shi yasa in wani wuri za a tafi ma, ko yanzu a halin yanzu ake cewa za a tafi wuri wa'azi, ana gayyata wa'azi kaza, ana son a zo a yi taimako wuri kaza, sai gani shi mutumin yana ganin shi kamata a taimaka ma tunda ba zai iya tafiya wurin ba. Ka gani? To yana da kyau a ce mutane su fahimci yadda musulunci ya kula sosai da wanga janibin, musamman wasu abin da ya sa muke ishara kan wannan, akwai wasu wanda suka taso tunaninsu su ga sun nuna mutane addini bai iyawa. Ka duba gani, wai bai iya kulawa da tattalin arzikin mutane. Har ma yanzu misali tunanin almaniya wanda ake ce ma secularism, yan secular masu wannan tunanin, wanda su ɓangaren kawai suna ganin a duniya kawai suke kallo, masu tunanin secular duk da sun kasu kashi biyu, amma dukkan su babu wanda yake ma musulunci kallo mai kyau.
Na'am.
Ka san akwai ɓangare guda biyu wanda ta yiwu cikin bahasin da za mu zo nan gaba mu yi bayanan su, amma yanzu ishara akan shi. Akwai sun kasu kashi biyu, akwai manya-manya wanda suke ganin sun haɗa komai. Ma meye ma'ana sun haɗa komai? Secularism wanda yake shamil, akwai wanda yake khas.
Na'am.
Shi wanda yake shamil ɗin nan, shi yana ganin kwata-kwata musulunci, shi yasa ake ce mai shamil, ya game komai. Kwata-kwata musulunci bai kamata ba ma ne ya shigo cikin abin da ya shahi nazari bisa kan abin da ya shafi duniya. Ya kamata a tunkuɗe shi daga harkan al'amuran duniya. Siyasa ne, tattalin arziki ne, abin da ya shafi matsalolin al'umma ne, yanayi na al'umma, duk wani abin da ka sani ya kamata musulunci ya koma ƙauye guda. Kuma suna ganin musulunci bai da wani aiki da zai iya yi ma ɗan adam, shi yasa ba su yi imani da addinin ba a masu wannan tunanin.
Na'am.
Amma akwai wanda suke khasu suna tunanin cewa a'a, musulunci akwai ƙoƙarin da ya iya, shine ya haɗa bawa da Allah, banda wannan ba abin da zai yi. Shi yasa ake ce musu khas, kenan sun ɗan keɓanta wani abu, suna ganin musulunci yana iya wannan, yana iya alakantar da mutum da Allah.
Na'am.
Amma sauran duk abin da ka sani na ci gaban rayuwa, wata matsala ta rayuwa, da balantana irin su tattalin arziki, suna ganin kawai musulunci ya kamata a tumɓuke shi ne kawai kan ma a bashi dama ya ci zai kawo taimako cikin irin wannan, zai mudakala cikin wannan.
Zai mudakala cikinsu.
Shi yasa suke raba addini da daula da gwamnati da kuma wani harkar siyasa da siyasa.
Addini da siyasa. Na wata addini daban, siyasa daban.
Addini daban, siyasa daban. Ka gani? To duka wannan suna son su nuna musulunci bai iya. Sun manta cewa musulunci sosai yadda muke gani a yanzu ya ba da ƙoƙari sosai, ya san cewa kuma yana da muhimmanci. Tun ɗauko da magana da muka yi tare kan masallaci, ɓangaren siyasa zaka cewa yadda ya haɗa mutane basu kan siyasa guda, fikira guda, tunani guda, kuma yadda ke ƙarfafa iliminsu, yadda su da wanga masu tunanin gani suke musulunci baya da abin da ke koyar da mutane na ilimi. Su ne suke dogara da ƙwaƙwalwa, tunani da hankali da kuma ilimi. Shi yasa ma aka ce musu ilmaniya da larabci, aka ce musu ilmaniya ana nufin mi an ƙirƙiro shi ne kenan, suna an hido shi daga ilimi, saboda su kafuwarsu sun dogara ne da ilimi. Su suna ganin wanda duk ba shi ba kawai da abubuwan shi jahilci ne, ba ilimi ba ne.
Na'am.
In kuma an ce mishi almaniya, an kalli duniya kenan, alam. Shi yasa ka samu su almaniya, saboda su duniya ne suke kalla a matsayin gayarsu, a matsayin tunaninsu.
Suna ganin komai yana nan tarkisi. Suna da tunani sosai da yawa wanda suka zo da shi domin su ga cewa sun hamɓarar da mutane, sun karkatar da su daga abin da ba addini ba. An saki addini, an kama wannan tunanin nasu, an kama ilhad,
Na'am.
kan garewa Allah subhanahu wataala, an kama tunanin da ba abin da zai kawo sai baraka a cikin tafiya ta addini. To manzo sallallahu alaihi wa sallam da irin wannan tunanin da irin wannan aikin da ya gabatar ya nuna cewa musulunci ya ba kasuwanci da kuma tattalin arziki muhimmanci sosai, ta yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam lokacin shi da farkon nan ya tafi sosai cikin harkar kafa kasuwa, ta yadda zai ƙirƙiri wurin da musulmi za su samu na dogara wurin samun abin da za su ci su sha na halal, kuma ya dinga bunƙasa, ya dinga bunƙasa. To dalilin ma ana son ya bunƙasa, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da dubararsa da ikon da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, kasuwar da ya gina ta sai ya gina ta duk wuraren da aka shirya, duk wuraren da aka gina shaguna misali za mu ɗauka na kasuwa, zaka an yi su ne.
Na'am. Na'am.
Manzo ya ce yanzu duk wanda aka ba wanda suka ƙware cikin kasuwanci kyauta ne, ba a buƙatar su ba da kuɗi na zama wannan wurin da suke. Shi ya ma muka ji a yi manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kar ba za a karɓi haraji a wurinsu ba.
Karɓa, na'am, haraji, na'am.
To mu karanta wannan riwaya ita ma ta Abi Usaid ko kuma Asid, anna rajulan ja'a ila nabi. Wannan riwaya yana cewa wani mutum ya zo wajen ma'aiki. Wannan mutum shine ya samu da ya ga ma'aiki yana neman wurin da ya dace, shi ma ya ƙoƙari wurin ya samu ma ma'aiki mi wurin da za a kafa kasuwa.
Na'am.
Ja'a ila nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam faqal, sai ke cewa ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, inni qad ra'aytu mawdi'an lis-suq, haƙiƙa na yi bincike, na yi bincike, na samo wani wuri wanda ya dace da kasuwa.
Wa alihi wasallam.
Afala tanzur ilai, ko ba za ka zo ka gan shi ba ka ga wurin da nake cewa? Qal faja'a bihi ila mawdi'i suqil Madinati al-yawm, yani ai fi zamanihim.
Na'am.
Sai manzo ce dan me ba za mu je mu gani ba, mu da ke cikin neman wannan al'amari muna cikin ba wannan al'amarin muhimmanci. Sai ma'aiki ya tashi ya tafi ganin wurin, a wurin da aka kafa kasuwa a wancan lokacin na Madina.
Na'am.
Faqal sai qal fadaraba an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, bayan an gina ta kenan, ya gina kamar yadda muka faɗa abin da yasa, sirrin da yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba a karɓan haraji, kuma hakan zai ba masu kasuwa a cikin wurin ƙarfi su ga cewa yanzu kar su amshi riba da yawa a wurin waɗanda suke saye da sayarwa wurinsu.
Na'am.
Kaga kenan dan kasuwanci ya ci gaba. Yana daga cikin sirrin da yasa Yahudawa, mu ji da kyau, Yahudawa suka zanki samun ci gaba na kasuwancinsu. Ko riba da suke ba su suke azama kansu riba ba. In kaga suna labta mutane riba ga waɗanda suke ba Yahudawa ba, ƴan uwansu.
Na'am.
Saboda su karya wanda duk yake zauwa, zai zo neman taimako za a bashi rance, yana son yi kasuwanci, amma za a ce zai zo da abin da yake haka nan, zai maido da abin da yake haka nan.
Na'am.
Ka gani duk wahalar da mutum zai yi a ƙarshe ɗan kaɗan zai samu na riba. Amma su tsakaninsu ba su yin haka nan.
Na'am.
Kai tsakaninsu ma me suke yi? In sun kai ta kai ta kawo abin da suke sayarwa, in sun san cewa yana da amfani, to kansu suke sayarwa. Ko kuma wanda zai saya in ya san akwai Bayahude mai sai da irin wannan abun, ba zai saya wajen wani ba, sai dai wajen wannan Bayahudan, saboda su ƙarfafa tattalin arzikinsu.
Na'am.
Sai a wurin Bayahude ɗan uwansu. Amma su musulmi a wancan lokacin da ba su iya ba, kafin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da su, sun zamo mutanen Madina suna tafiya neman taimako wurinsu, lokaci guda ana karye da su, har suka gaji suka ƙosa suka daina shiga cikinsu.
Na'am.
To shine manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tafi ya ga wurin, kuma ya kafa kasuwa a wurin, ya gina ta, ya bayar da ita ga waɗanda suke sun dace suna iya su bunƙasa kasuwanci tare da jin maganar ma'aiki, ba za su yi ha'inci ba.
Na'am.
In mudu ne ba za su tauye mudu ba.
Tauye ba. Na'am.
In menene yadda dai kasuwanci Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi za su yi, ba za su cutar da wanda yake saya a wurinsu ba ta kowace hanya, ba za su ƙara ba ko su rage, ba za su ɗauki wani abu ba wanda misali za su yaudar wanda zai saya, ɗauka cewa abin haka nan ne, asali ne, Su saida shi a matsayin asali, alhali ba asali ba ne.
Na'am.
An tarwatsa asalin abin da dubara wadda irin wannan masu kasuwancin kullum zaka same su, kullum tunaninsu sai irin wannan magwadancin, sai irin wannan cutar sun iya ta. Kamar in madara ce, nonon misali da ake sayarwa wanda ake amfani da shi, zaka suna ƙara mai ruwa ko su ƙara wani abu wanda ba za a gane ba. To duk irin wannan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya bayar da kasuwa ga waɗanda za su kiyaye sharuɗa na kasuwanci.
Na'am.
Shine fadaraban nabi sallallahu alaihi wa sallam bi rijlihi, a lokacin ne ma'aiki sai ya kira musulmi, ya buga kafarsa a wurin, ya ce nan ne kasuwar musulmi. Wa qala hadha suqukum, wannan ita ce kasuwarku.
Na'am.
Fala yanqusu minha, kar ku rage wani abu daga ciki, kar ku zo ku dasa wani abu wanda ba mu muka yi shi ba, ku zo da wani abu sabo wanda ba mu muka zo da shi ba. Wurin gini ne, kar ku zo, kar ku rage kuma. Fala yanqusu minhu wala yadribanna alaihi kharaj, kar wani dan uwanku ya zo ya azama wani, ya azama shi haraji, tunda wurin nan an bayar da shi ne gare ku sadaka. Kenan wani bai da haƙƙin ya zo ya azama wani haraji ya ce sai ka bayar da wani abu, saboda hakan yana cutar da masu yin kasuwa.
Na'am.
Kun ga wannan kenan. Muna iya tafiya kuma haddin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da iyakancewa da ya yi ma wannan kasuwar, a ina ta kasance wannan kasuwa ta Madina. An samu manzo sallallahu alaihi wa sallam a wani hadisi nashi yana faɗa yake cewa wa qad qadimna fi manazili bani sa'ada. Wannan mai littafin shine ke cewa.
Na'am. Kamar muna da tambaya.
Ban san muna tambaya, to bismillah.
Na'am. Yake cewa salam, ina gaida malamin da mai gabatarwa, malam muna amsawa. Da fatan Allah ya ƙara mana son annabi da iyalan gidansa da koyi da su, to ilahi ya rab.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce an ce mana sahabbai sun yi fama da talauci musamman irin zamanin Halifa Umar. Ku kuma kuna nuna cewa tattalin arzikinsu ta bunƙasa. To wacce ne gaskiya, wadatar ko talaucin? A tashi lafiya, daga Abdullah.
Ta ko shi mai faɗar cewa ya samu bunƙasa.
Na.
Kenan na'am, da farko kamar yadda suka baro dukiyarsu daga Makka, kamar yadda muka sanar, sun zo ne da damansu ba su da abin da za su ci su sha.
Na.
Haka suka zo hannu biyu, mutanen muhajirun.
Kamar shi ya ce ya ishara da zamanin Khalifa Umar, ba ma zamanin manzon Allah ba ko zamanin Sayyidina Abubakar, a ya yi ishara akan zamanin Sayyidina Umar.
Zamanin Khalifa
Na Khalifa Umar bin Khattab.
Umar an yi fama da na'am.
Eh, haka ya ce talauci. Cewa ce an ce mana sahabbai sun yi fama da talauci musamman irin zamanin Halifa Umar. Abin da ya ce kenan.
Sun yi fama waɗanda suka yi fama. Muna iya ɗauka cewa akwai wasu sun yi fama da talauci.
Na'am.
Tunda ai lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya dasa kasuwa ya kafa ta, ba wai tun wannan lokacin ba gaba ɗaya kowa ya rabu da talauci ba.
Na'am.
Wannan ba wanda zai ikrar da cewa tunda ai kasuwanci ingantawa manzo sallallahu alaihi wa sallam da kafa wannan kasuwai da dama sun zo sun inganta kasuwancinsu, musamman wanda suke muhajirun, wanda dama sun iya kasuwanci.
Ai dama wace ingantawa muka ce bunƙasawa. Na'am. Na'am.
Kaga wanda ba su iya ba suna buƙatar sai sun koya. Kenan ba lallai ba ne ba ya kasance lokacin da aka kafa kasuwa lokacin ne duk matsalolin al'umma ya warware.
Na'am.
Wannan ya kamata su lura da shi. Sannan kuma da yake cewa an sanar da su cewa sun yi fama, a ba tabbas ba ne ba. Dan sahabbai ba dukansu ba ne suka zanki fama da talauci. Akwai wanda sun samu wannan kasuwanci, wannan kasuwa da aka buɗe, sun rabu da talauci har abada.
Na'am.
Sun rabu da talauci saboda kaga ba kawai kasuwanci kaɗai suka dogara da shi ba.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya nuna masu harkar noma yana da muhimmanci, harkar kiwo. Shi kan kashe noman wannan da ina ne ake sayar da shi? A cikin kasuwa ake sayar da shi. Saboda ba lallai tabbas ba ne ya zama wai dukkanin 'yan kasuwa ko kuma ce dukkanin sahabbai lokacin da aka buɗe kasuwa sun samu warwarewar talaucinsu. A'a, akwai wasu waɗanda sun ci gaba har yau ma akwai wanda ga musulmi ga sanan suna fama da talauci.
Na'am.
Amma sahabbai da ke faɗi a wasu sun samu Matsalarsu ta warware, wannan kuma ya sa musulunci ya ci gaba saboda warwarewar da wasu suka yi.
Na'am.
Amma wasu kuma ɗaiɗaiku, ba wai an yi wai suna fama da yawan suna fama da talauci, a wannan magana ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Sahabbai ba su zamo ba har zamanin, sai dai in tafiyar da jagorancin ne na Khalifa Umar yasa suka shiga cikin wannan.
Na'am. To gashi dai lokacin namu saura minti 2, sai ya zanto dai a cikin shi mun karkara a wanda za mu karkare a karan kalma.
To ma'ana minti 2 za mu ƙara?
Na'am.
To abin da za mu ƙara cikin wannan amsar tambayar wannan bawan Allah ne da yake cewa sahabbai sun yi fama da talauci musamman a zamanin Khalifa Umar.
Na'am. Na'am.
To wannan ba gaskiya ba ne. Abin da zan so ya sani kenan. Sannan wasu ne daga cikin janibi na sahabbai su ne waɗanda har yau ba su iya su koyi, tunda ai musulunci ƙaruwa ya ta yi. Su lura da shi, musulunci ƙaruwa ya ta yi, musulmi ƙara shigowa suka yi ta yi.
Na'am.
Saboda haka kenan ana buƙatar waɗanda suka shigo su ma su koyi kasuwanci, su koyi ya ne za a zanki juyawa.
Na'am. Na'am.
Amma inda adadin da aka tsaya, wanda adadin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zamo yana kula da su, kusan duk sai da suka samu suka fita daga yanayin da suke ciki. Sai yan kaɗan yan tsirrai wanda ba yiwuwa ne dama a ce gaba ɗaya mutane su tare gaba ɗaya su zama masu kuɗi, ba yiwuwa wannan. Sai ka samu wasu cewa suna da rauni wurin iya tafiyar da kasuwanci, ko suna da rauni wurin su tashi su nema ya ne ake noma, ya ne ake kiwo, ya ne ake sayi da sayarwa.
Na'am.
Suna da rauni wajen wannan. Shi yasa kenan wannan lokacin da daula ta ƙaru, ta ƙara bunƙasa, waɗanda suke tunanin cewa zamanin khalifa ko zamanin khalifa misali Abubakar ko Umar ko Uthman, kaga waɗannan khalifofi akwai wani irin salo na khilafancinsu wanda ya bambanta. Shi yasa har ma ake ganin wasu, har ma ake ganin wasu cewa sun shiga cikin matsaloli na tattalin arziki saboda salon tafiyar da khilafancinsu,
Na'am. Wato mulkinsu.
tafiyar da mulkinsu, to khilafancinsu da suka yi, salon wannan shine ya jawo har ake ganin cewa wasu sun shiga cikin matsaloli na tattalin arziki. Amma shi dai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam sai da ya ɗauke wa mutane wannan matsalar da kafa wannan kasuwa da yi, ya ɗauke wa mutane babban matsalar da take iya ta zama barazana.
Na'am.
Saboda inda ba su da wurin da su kasuwanci su juya a ababen da suke da shi kenan hatta ba a san ma abin da zai faruwa ba. Shin daular ma za ta ci gaba da tsayuwa ne ko ba za ta ci gaba da tsayuwa ba?
To gashi dai lokacin namu dai yayi halinsa.
To da fatan Allah subhanahu wataala ya kuma sake haɗa mu sai goma gobe insha Allah subhanahu wataala.
Insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama namu. A madadin shi babban malamin namu wanda ke gabatar da shirin, watan Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, da ni wanda nake jagorantar shiri din, watan Yahaya Yusuf Saminaka, muke fatan sake kasancewa tare da ku a gobe kuma a irin wannan lokaci insha Allah. A nan ne muke muku ban kwana a yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.